Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Nasir Yahaya, wanda yake limamin masallacin Sasif da yake a nan Gama. Tabbas babu shakka abin da ya shafi wannan hali da muke ciki, muna lokaci mai tsada, lokaci na dab da shiga watan Ramadan, wanda watan Ramadan wata kyauta ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda bai yi wannan kyautar ga al'ummatai da suka gabata ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira masu imani ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Malamai suka ce idan mun kalli yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jero wannan lafuzza, wato akwai tausasawa, akwai kuma tausayawa da kuma jawowa a jika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ke ta ya ku masu imani, an wajabta maku azumi. Allah sai ya kirayi abun da sifa ta imani, dan duk wani mai imani da cewa da shi ake. Sai Allah ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta maku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma wanda suke kafin ku. Abinda Hausa suke cewa mutuwar yawa wato ainihin kaka. Duk lokacin da mutum ya ji cewa nauyi ba shi kaɗai ba ne ba, to zai ji sassauci, zai ji sauƙi. To Allah sai yake cewa kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta mu waɗanda suke kafin ku. Malam musulunci suka ce rukunan musuluncin nan guda biyar, da tauhidi, da sallah, da azumi, da zakka, da haji, duk annabawa sun yi ittifaki a kai. Babu wani annabi da Allah ya ƙofa ce sai da aka wajabta masa tauhidi shi da mutanensa, da sallah, da azumi, da zakka, da kuma haji, tare da cewa ba lalle ba ne ya zamo yanayin adadin sallolin iri ɗaya, lokutansu da sunayensu, hakanan shi yanayin azumin da kuma adadinsa da lokacinsa ba lalle ya zama ɗaya ba. To amma dai duk annabawa sun yi wannan ibada ta azumi. Allah Subhanahu wataala sai ke cewa la'allakum tattaqun, kuma Allah ya wajabta muku wannan ma'ana ba domin ku sha wahala ba, ba domin ku jigata ba, ba domin ya zama an takura muku ba, domin ya zamo kun kange kanku daga shiga azabar Allah Subhanahu wataala. Shi yasa manzo alaihi salam a cikin wani hadisi yake cewa as-sawmu junna, shi azumi garkuwa ce daga fadawa wuta. To Allah Subhanahu wataala da ya jero wannan abubuwan, na farko ya kira mu da sifa ta imani, kuma ya nuna ba mu kaɗai aka ɗora mawa ba, kuma ya nuna ga sababin da ya samu aka ce a yi azumin, ma'ana don amfanin mu, ba domin Allah Subhanahu wataala ya amfani da shi wannan azumin idan mun yi ba. Allah Subhanahu wataala sai ya ƙara kwantar mana da hankula, sai ce ayyamin ma'adudat, wasu 'yan kwanaki ne wanda suke ƙididdigaggu 'yan kaɗan. Da Allah ga dama sai ya ce a yi azumin rabin shekara, ko ya ce ma a yi azumi na iya rayuwa. To amma Allah sai ya tausaya mana, sai ya sa 'yan kwanaki ne wanda suke kaɗan, ko dai ka ce kwana 30 cif cif, ko kuma ya zama kwana 29. Allah ma sai ya ƙara tausaya mana, sai ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk mutumin da ya zama a halin tafiya, tunda mun san tafiya abu ne mai wahala, manzo alaihi salatu wassalam ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, ita tafiya wani yanki ne na azaba, tafiya tana da wahala, akwai takura, akwai shiga halin gaganikayi. To Allah sai ce duk wanda ya kasance a halin tafiya ko bashi da lafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to an bashi dama ya sha, sai rama a wasu kwanaki wanda suke ba wa'annan din ba. Kaga shi ma wannan dangi ne tausayawa. Da Allah ya ga dama sai a ce ko halin tafiya ko halin rashin lafiya dole ne sai mun yi azumi, amma da sai tausaya mana bai ce duk sai mun yi azumi a irin wannan lokutan ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina addinin musulunci akan abubuwa guda biyar. Abubuwan nan guda biyar daga ciki ya ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi Ramadan wa hajjil bait. Shahid kaga sai aka ce wa saumi Ramadan, ma'ana azumi ɗaya ne daga cikin rukunan addinin musulunci wanda aka gina addinin musulunci a kai. To a wannan gaba Ya kamata mu tsaya mai duba na tsanaki. Idan muka duba rukunan musuluncin nan guda biyar, tauhidi da kuma ainihin sallah da azumi, wannan abubuwan guda uku su ne za ka ce duk musulmi sun ittifaki a kai. Kuma shi tauhidi, ko mu ce kalmar shahada, wani abu ne wanda mu duk a cikin musulunci muke. Baka da buƙatar sai kai kalmar shahada ka shiga addinin musulunci. Dama kai musulmi ne, dan musulmi, haka samu kanka a cikin musulunci. Kalmar shahada sai dai ko ka ambata ta a lokacin da kake iƙama, ko a cikin tahiya, ko ta munasaba. Ma'ana yanzu kenan za mu ce da sallan nan da azumin nan shine duka musulmi muka ittifaki a kai. Aikin haji sai kana da kuɗi, don Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, sai ce man istata ilaihi sabila. Allah ya wajabta wa mutane ziyartan Ka'aba a aikin haji, amma sai ce ga wanda yake da iko. Sannan ita ma zakka sai mutumin da ya mallaki kuɗin yin zakka, ko dabbobin da za a ba da zakka in sun kai wannan nisabi, ko kuma wanda ya yi noman da noman sai ya kai nisabi. Ma'ana idan muka duba da zakka da haji, waɗansu abubuwa ne wanda suke sai mai hali, amma dai sallah da azumin nan dole ne duk musulmi sun ittifaki a kai. To wannan gaba ya kamata mu tsaya mu kalli kanmu da kanmu, mu kalli irin yadda muke kasala, yadda muke sakaci, yadda muke son jiki a cikin sha'anin musamman azumin nan. Za ka ga cewa ɗan rashin lafiya kaɗan sai ga mutum ya mimmiƙe yana maganan cewa to wai ko ciyarwa zai yi saboda ya sha azumi kaza, ya yi kaza. Mu sani cewa shan azumi lalura take sawa a yi shi. Idan lalura ta sa aka yi kuma Allah ya ba mu mafita, shine rama azumin. Kawai abin da shari'a ta toge, wanda ba shi da lafiya, rashin lafiyar da ba za a warke ba, misali tsufa ba a warkewa, mutumin da zai zama da irin ulcer chronic, wannan shi ma an san ba za a warke ba, ko wata kansa wadda ita ma ba za a warke ba, kuma dole sai mutum ya ci abinci. To irin waɗannan su ne aka ba su dama su sha azumi kuma ba za su rama ba, sai su ciyar kullum. Wannan shine a mamadin azumin su. To amma duk wanda ya zamo cewa ba wannan ba, hatta abin da ya shafi mata masu juna biyu ko mata masu shayarwa, abin da mafi yawan malamai suka ce idan sun sha azumi to su rama azumi bayan watan Ramadana ya wuce. Kaɗan ne daga cikin malamai suke cewa a iya ciyarwa, ma'ana mace mai shayarwa in ta ji tsoron in ta yi azumi ɗanta ba zai samu ruwan nonon da zai sha ba, ko matar take da juna biyu ta ji tsoron in ta yi azumi ɗan da yake cikinta zai jigata, to wannan an ba su dama su sha azumi. Kaɗan daga cikin sahabbai suka ce su ciyar, ma'ana duk ran da aka kai azumi to ita kuma wannan mata sai ta ciyar da wani mutum, shikenan ya zamo mamadin azuminta, ma'ana kenan ba sai an rama wannan azumi ba. To kaɗan ne daga cikin malamai masu wannan ra'ayin, amma jumhurin malamai sun nuna cewa lalle lalle ne in aka sha sai an rama. To saboda haka shi wannan azumi kyauta ce wadda Allah subhanahu wataala ya ma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa shi wannan azumi daga ciki akwai ibadodi wanda ake so a lizimta a ciki. Rayuwar manzo Allah ta nuna mana wannan aikace. Malaika Jibrilu yana zuwa suna mudarasan Alƙur'ani da manzo alaihi salatu wassalam a duk azumi. Azumin da manzo Allah daga shi wafati so biyu malaka Jibrilu ya zo suka yi mudarasan Qur'ani. Shi yasa malamai suka ce ibadan azumi tana haɗe da ibadan karatun Qur'ani, ibadan azumi tana tare da ibada ta ciyarwa. Manzo Allah ya fi kowa kyauta da taimako a cikin watan Ramadana. Sannan ibadan azumi tana da alaka da salloli na nafilfilu. Abin da ya kamata kowane musulmin kirki ya wukar gindi da shi idan watan azumi ya zo, ya jajirce da karatun Alkur'ani sama da yadda yake a baya, ya jajirce da ciyarwa da taimako sama da wanda yake a baya, ya jajirce da sallolin nafilfilu sama da wanda yake a baya, domin manzo Allah ya ba mu albishir cewa duk wanda ya zama ya ci nasara Ramadan ya shiga ya abin da ake buƙata, to zai fita yana magafurun lahu, an gafarta masa komai da komai. Da fatan Allah ya datar da mu ya sa ikhlasi a cikin ayyukanmu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.